Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanku da yau, barkanku da kasancewa tare da ni a cikin shirinmu na Biki Bidiri. Biki Bidiri shiri ne da muke kawo muku a kowane mako, inda muke kawo muku a shirye-shirye na bukukuwa daban-daban, kama daga bikin aure, bikin suna, bikin naɗin sarauta, wato bikin ƙaddamarwa, bikin a ƙarin girma da dai sauransu. Tare da ni mai gabatar muku da wannan shiri a yau, Fatima Abubakar, da ke muku barka da zuwa wannan zaure. Kamar kullum masu kallon mu, a yau ma ina ɗauke muku da shiri ne na Biki Bidiri. Wannan shiri kuma na biki wato ya ɗauko wani yanayi ne na daban. Kamar yadda kuka sani dai, a Najeriya ranar 29 ga watan Mayu wato aka rantsar da sabon shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kuma gwamnoni 28 na jihohi daban-daban. Haka zalika na yi tattaki zuwa jihar Gombe domin in ɗauko muku yadda Gombawa suka ƙaddamar da gwamnansu, wato Gwamna Inuwa Yahaya. Masu kallon mu, wato a jihar Gombe, Gombawa su ma a ranar 29 ga watan Mayu suka kaddamar da nasu wato sabon gwamna, Gwamna Inuwa Yahaya, wato a karo na biyu, inda kuma wato wannan taro ya samu halaccin manya-manyan baki, kama daga sarakuna, shugabannin kasuwanci daban-daban, manya-manyan ma'aikatan gwamnati, wato shugabannin fati da dai hukumomin tsaro daban-daban da suka halarci wannan taro domin taya Gwamna Yahaya Inuwa murna tare da mataimakinsa Dr. Manasseh Daniel Jatau. Kamar yadda kuka sani, a kowane lokaci idan za a yi taro irin wannan taro na ban girma da kuma manya-manyan mutane, wato akan fara ne da taken Najeriya, inda a wannan taro ma hakan aka yi. Haka zalika yayin da gwamna, wato mai girma gwamna, ya iso fili, shi ma sai da aka yi mishi take na musamman, wato salute da aka yi yayin da ake gudanar da fareti na musamman gare shi. Haka zalika mataimakin gwamna ma shi ma sai da aka yi mishi wannan fareti, inda kuma su ma manya-manyan wato shugabannin hukumomin tsaro daban-daban su ma sai da aka yi musu wannan take ta musamman saboda girmama su da kuma girmama wannan rana na kaddamar da Gwamna Inuwa Yahaya a jihar Gombe. Don haka bari dai kar in cika ku da surutu, bari mu je ku biyo ni ku je yadda na ɗauko muku rahoto daga jihar Gombe. Kwamanda 01 na Artillery Field Regiment ta jihar Gombe, Colonel Abia Inda, ya karbi salute na ban girma irin ta soji wanda ya zama al'ada kafin ya zauna. Bayan da kwamandan artillery ya karbi gaisuwa ta musamman, sai shi ma kwamishinan 'yan sanda na jihar Gombe ya taso don karɓar tashi gaisuwan ta karramawa, wato Mr. Okwa Etim. Yayin da shi ma mai girma mataimakin gwamna Mr. Manasseh Daniel Jatau ya iso, ba a bar shi a baya ba, ya karbi gaisuwa ta musamman kamar yadda al'ada ta tanada. Haka zalika mai magana yayin gabatarwa, wato MC, ya gabatar da mai girma Sarkin Gombe Dr. Abubakar Shehu Abubakar na uku. Daga ƙarshe sai gwamnan Gombe Alhaji Inuwa Yahaya Ɗan Majen Gombe ya shigo filin taron, inda shi ma ya tsaya domin karɓar gaisuwa ta girmamawa daga tawagan 'yan sandan Najeriya. Daga nan kuma aka buɗe taro da taken Najeriya, wato national anthem.
Shall we all rise, please, for the national anthem?
Bayan taken Najeriya, mai gabatarwa ya yi kira ga shugabannin addinin Musulunci da na addinin Kirista domin buɗe taro da addu'a.
It is our tradition in events like this, we commit all things in the hands of Almighty so that in His infinite mercy, He will continue to guide, guard, and protect us. On this note, Your Excellencies, distinguished ladies and gentlemen, permit me to invite Executive Secretary, Muslim Pilgrims Welfare Board, and the Chairman of Christian Association of Nigeria, CAN, Gombe State Chapter, to please lead us in the opening prayers. Thank you so very much.
على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا إلهنا، ضعفنا ظاهر بين يديك، آمنا في أوطاننا وبلادنا وديارنا وفي ولاياتنا، واجعلنا من كل خير ربنا سبيلا وإلى كل خير سبيلا، واجعلنا من كل خير نصيبا وإلى كل خير سبيلا، وكن بنا معينا وحافظا وناصرا وأمينا يا رب العالمين. اللهم ربنا إنه من أرادنا بضر أن تضره قبل أن يضرنا، ومن أرادنا بسوء فاجعل في قلبه شغلا شديدا حتى ينسانا. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Almighty God, creator of heaven and earth, we come before you in thanksgiving and praise for this moment. At this nation in February, we had elections. From the elections, leaders emerged. Today, our governor and his deputy are taking the oath of office. We are handing them over to you to lead them and direct them, stabilize their personality, give us peace in the state, that through their effort and leadership style, we may experience peace, development, and the well-being of human being. Thank you, our Father, because you have heard us. We ask you to be with us in this ceremony. Bless us and protect us. All this we ask in Jesus' mighty name we pray. Amen.
Mai gabatarwa dai ya yi wa gwamna marhaba tare da matansa biyu, mataimakin gwamna da matarsa, sakataren gwamnatin Gombe da kakakin wakilai na jihar Gombe da kuma sauran 'yan majalisu, shugaban fatin APC na Gombe, Mr. Nite Amanga, da kuma shugaban shari'a ta Gombe, Justice Halima S. Muhammad, da Grand Kadi Abdullahi Mai Kano Usman da sauran masu shari'a. Sauran mabiya fati na APC da kuma masu ruwa da tsaki da jigogin gwamnati da sarakuna da hukumomin tsaro da kuma manya-manyan baƙi da 'yan uwa da abokan arziki da 'yan kasuwa da matasa maza da mata. Yayin da ya gode wa kowa da ya halarci taron na rantsar da sabon gwamna karo na biyu a jihar Gombe. Ya ce wannan taron na da matuƙar tasiri, don haka aka gayyaci babban magatakardan domin rantsar da mataimakin gwamna Dr. Manasseh Daniel Jatau.
Your Excellencies, today's event is a solemn one, so the first business of the day is the swearing in of Their Excellencies before all other things will follow. So on this note, Your Excellencies, I will invite the Chief Registrar, Gombe State High Court, Barrister Bello Sharif, to take us through the oath-taking rituals. The Chief Registrar, please, over to you. Thank you very much.
Shi kuma babban magatakardar sai ya gayyato babban mai shari'a Justice Halima Muhammad, inda aka yi kira ga mataimakin gwamnan domin rantsar da shi a matsayin mataimakin gwamna na jihar Gombe a karo na biyu, inda kuma aka ba da cikakken tarihinsa, iliminsa da kuma lambobin yabo na girma da ya samu a gida da waje bakin Comfort Mapolo.
Distinguished ladies and gentlemen, it is my honor and privilege to present to you Manasseh Daniel Jatau, PhD, to be sworn in as Deputy Governor of Gombe State.
I.
I, Manasseh Daniel Jatau, PhD,
Do solemnly swear.
Do solemnly swear.
That I will be faithful.
That I will be faithful.
And bear true allegiance.
And bear true allegiance.
To the Federal Republic of Nigeria.
To the Federal Republic of Nigeria.
And that I will preserve.
That I will preserve.
Protect.
Protect.
And defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria.
Defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria.
So help me God.
So help me God.
I.
I, Manasseh Daniel Jatau, PhD,
Do solemnly swear.
Do solemnly swear.
That I will be faithful.
That I will be faithful.
And bear true allegiance.
And bear true allegiance.
To the Federal Republic of Nigeria.
To the Federal Republic of Nigeria.
That as.
That as Deputy Governor of Gombe State,
I will discharge my duties.
I will discharge my duties.
To the best of my ability.
To the best of my ability.
Faithfully.
Faithfully.
And in accordance with the Constitution.
And in accordance with the Constitution.
Of the Federal Republic of Nigeria.
Of the Federal Republic of Nigeria.
And the law.
And the law.
And always in the interest of sovereignty.
And always in the interest of sovereignty.
Integrity.
Integrity.
Solidarity.
Solidarity.
Well-being.
Well-being.
And prosperity of the Federal Republic of Nigeria.
And prosperity of the Federal Republic of Nigeria.
That I will strive to preserve.
That I will strive to preserve.
The fundamental objectives and directive principles of state policy.
The fundamental objectives and principles.
Contained in the Constitution.
Contained in the Constitution.
Of the Federal Republic of Nigeria.
Of the Federal Republic of Nigeria.
That I will not allow my personal interest.
That I will not allow my personal interest.
To influence my official conduct.
To influence my official conduct.
Or my official decisions.
Or official decisions.
That I will do the best of my ability.
That I will do the best of my ability.
Preserve.
Preserve.
Protect.
Protect.
And defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria.
And defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria.
That I will abide by the Code of Conduct.
But I will abide by the Code of Conduct.
Contained in the Fifth Schedule.
Contained in the Fifth Schedule.
To the Constitution of the Federal Republic of Nigeria.
To the Constitution of the Federal Republic of Nigeria.
And in all circumstances.
That in all circumstances.
I will do right to all manner of people.
I will do right to all manner of people.
According to law.
According to law.
Without fear or favor.
Without fear or favor.
Affection or ill will.
Affection or ill will.
That I will not directly.
That I will not directly.
Or indirectly.
Or indirectly.
Communicate.
Communicate.
Or reveal to any person.
Or reveal to any person.
Any matter which shall be brought.
Any matter that which shall be brought.
Under my consideration.
Under my consideration.
Or shall become known to me.
Or shall become known to me.
As.
As the Deputy Governor of Gombe State.
Except as may be required.
Except as may be required.
For the due discharge.
For the due discharge.
Of my duties as.
Of my duties as Deputy Governor of Gombe State.
So help me God.
So help me God.
Your Excellencies, distinguished ladies and gentlemen, His Excellency Manasseh Daniel Jatau, PhD, Deputy Governor of Gombe State, has just taken his oath of allegiance and oath of office. So he is signing the necessary documentation. We want to warmly congratulate His Excellency, the Deputy Governor. Thank you so much. Thank you so very much. His Excellency, the Deputy Governor, has just signed necessary papers and he is going to proceed to his seat. He is returning back to his seat.
Bayan an rantsar da mai girma mataimakin gwamna, sai magatakardan ya sake ƙaddamar da Gwamna Inuwa Yahaya domin a rantsar da shi, inda matan gwamnan su biyu tare da ƙaramin ɗansu suka rako shi harabar da ake rantsuwar. Daga bisani dai sai MC Ismaila Motion ya ba da takaitaccen tarihin mai girma gwamna. Gwamna Inuwa Yahaya ya karɓi nauyin da Allah ya ɗora masa da hannu bibbiyu, inda kuma aka zagaya da shi a cikin mota domin yin mubayi'a da jama'arsa.
Registrar has just invited His Excellency Muhammadu Inuwa Yahaya Danmajen Gombe to proceed to the podium to take his oath of office and that of allegiance.
Shi ya yi ƙarko sarauta kuma ga gwamna.
The Commander is now taking his position.
Dan Majen Gombe, yawwa, gwamnan Gombe, Dan Majen Gombe, Inuwa Yahaya Gombe, kuma gwamnan mu na gobe. Sai dai zaki, kura sai dai kura. Wani aikin sai gwamnati, Dan Maje na farko, Inuwa
Now His Excellency and his spouses,
sarauta kuma ga
ADC and
tun daga fari nasara.
The chief detail, only the ADC and the chief detail, His Excellency's spouses and family members are the only ones expected on the podium, please. Thank you.
May I, with respect, invite the Master of Ceremony, Ismail Musili, to give the citation of His Excellency.
Thank you so very much. The citation of His Excellency Muhammadu Inuwa Yahaya, CON, Danmajen Gombe, Governor of Gombe State. Muhammadu Inuwa Yahaya was born in Gombe on 9th of October 1961 to the family of the late Alhaji Yahaya Umaru, a renowned businessman and philanthropist. He graduated from the prestigious Ahmadu Bello University, Zaria, in 1983 with a Bachelor of Science degree in accounting. Inuwa Yahaya has appreciable experience working in both public and private sectors. He began his career as accountant two with the Bauchi State Investment and Property Development Company and rapidly rose to become a principal accountant. He later on moved to the private sector as an administration and finance manager for a conglomerate of companies engaged in agro-processing, petroleum marketing, transportation, and civil engineering. He became the managing director of the group for 4 years. In 2003, he was appointed Commissioner of Finance and Economic Development for Gombe State. For over 7 years that he served as commissioner, he was in charge of budgetary planning and financial controls of the state and was chairman of the board of the Gombe State Investment and Property Development Company. He was also the chairman of the State Standing Committee on Payment of Compensation, as well as chairman of the Wages and Personal Emoluments Review Committee of the state until 2010. Considering his excellent track record, impeccable integrity, and role he played in laying the foundation for a new Gombe State when he served as a Commissioner of Finance and Economic Development from 2003 to 2010, he was elected by overwhelming majority as the fourth civilian governor of Gombe State on the 9th of March 2019 and was sworn in on May 29, 2019. Since then, Governor Inuwa Yahaya has carried on with the task of building a better Gombe with uncommon zeal. These include various human capital development as well as infrastructure projects cutting across all sectors of his people's economy and livelihood. Over the last 4 years, his achievements so far have earned him commendations from within and outside the country. Under his leadership, Gombe State was rated the best state in the Federation in the 2021 Ease of Doing Business Index by the Presidential Enabling Business Environment Council, and he achieved the same feat in 2023.
Also, Gombe State was recognized as number 1 in the Security and Safety Index for the first quarter of 2022 and seventh in the 2021 Fiscal Responsibility Index. Similarly, Governor Inuwa Yahaya was a panelist at the Chatham House Roundtable on Universal Health Coverage in Nigeria. Under his watch, Gombe State was awarded the best state in COVID-19 response in the whole of the northern region of Nigeria. As the saying goes, if you possess the stuff of a champion, you can't stay too long in the abyss. Such is the fate of Governor Inuwa Yahaya when his colleagues from the 19 northern states unanimously elected him to chair the highly influential Northern State Governors Forum in view of his experience, sterling leadership qualities, and commitment to good governance and excellence. Distinguished ladies and gentlemen, just yesterday, the 28th of May 2023, the outgoing President and Commander-in-Chief of the Armed Forces of the Federal Republic of Nigeria, Muhammadu Buhari, GCFR, conferred the National Honors Award of the Commander of the Order of the Niger, CON, on Governor Muhammadu Inuwa Yahaya. Since coming into office in 2019, Governor Muhammadu Inuwa Yahaya has received so many awards and recognitions. Notably are the ones by Leadership Newspaper as the 2021 Leadership Governor of the Year, and the other by Vanguard Newspaper, which declared him as its 2021 Personality of the Year under Governors category. The two high-profile recognitions came almost in quick succession in attestation of Governor Inuwa's giant strides in the social, economic, and infrastructural development of Gombe State. The governor of Gombe State has bagged Champion of COVID-19 Response Award conferred on him by the Association of Medical Laboratory Scientists of Nigeria. He also received award as 2022 Grand Ambassador of Security and Peace in Nigeria by People Security Monitors in recognition of his sterling leadership, superlative performance, and uncommon commitment to security issues. The governor has added another feather to his well-decorated cap as he received another prestigious award from the Guild of Private Medical Laboratory Directors of Nigeria in recognition of his efforts in going the extra mile to bring social change among the people of Gombe State and in keeping them informed about COVID-19 in 2020 and 2021. Under him, Gombe State won the World Bank State's Fiscal Transparency, Accountability and Sustainability SFTAS Award in four key categories, including excellent performance on fiscal transparency and accountability, very good performance on efficiency of public expenditure, domestic revenue mobilization, and on overall SFTAS disbursement linked indicators. Governor Inuwa also received an award as Most Women-Friendly Governor of the Year, the HeForShe Governor. An award of excellence was also conferred on Governor Inuwa Yahaya as Nutrition Champion for the Nigerian Child by the International Society of Media and Public Health. Governor Inuwa Yahaya also clinched the Authentic News Daily 2020 Governor of the Year, jointly with his friend, the governor of Borno State. The Gombe State Governor Muhammadu Inuwa Yahaya was also the 2020 Blueprint Newspapers Governor of the Year in Healthcare Delivery in recognition of his administration's excellent performance and giant strides in the health sector. The governor also won big at the Business Day Newspaper State Competitiveness and Good Governance Award 2022 as the governor of Gombe State emerged winner for the most improved state in ease of doing business and the most improved state in rural and urban development. The Trade Union Congress of Nigeria, TUC, a coalition of various senior staff unions of different sectors, also conferred on Governor Inuwa Yahaya the Outstanding Pro-Labor Award in recognition of his exceptional leadership and commitment to promoting a decent work agenda. The Gombe State Governor was also conferred with a Fellowship Award by the Nigerian Institute of Building, NIOB, in recognition of his contributions to the building profession. He also was awarded with the Honorary Fellow of the Nigeria Institute of Quantity Surveyors, NIQS, for his commitment To transparency and good governance. The Gombe State's ascendancy to preeminence in the national and international political terrain under Governor Inuwa Yahaya is quite remarkable and historic. The remarkable successes recorded by his administration reflect a determination to create a new Gombe with limitless opportunities, thereby remaking the socio-economic and, in fact, political fabric of the people towards a shared journey of good governance, prosperity, and possibilities anchored on strong leadership for a secure future. Governor Inuwa Yahaya holds the traditional title of Danmajen Gombe and several other titles from virtually all the emirates and chiefdoms in Gombe State. He is happily married and blessed with children. Distinguished ladies and gentlemen, my Lord the Chief Judge, I have the honor and privilege to present His Excellency Muhammadu Inuwa Yahaya, CON, Danmajen Gombe, to be sworn in as the Governor of Gombe State for the second term.
I.
I, Muhammadu Inuwa Yahaya,
do solemnly swear.
Do solemnly swear.
That I will be faithful.
That I will be faithful.
And bear true allegiance.
And bear true allegiance.
To the Federal Republic of Nigeria.
To the Federal Republic of Nigeria.
And that I will preserve.
And that I will preserve, protect,
protect, and defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria.
And defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria.
So help me God.
So help me God.
I.
I, Muhammadu Inuwa Yahaya,
do solemnly swear.
Do solemnly swear.
That I will be faithful.
That I will be faithful.
And bear true allegiance.
And bear true allegiance.
To the Federal Republic of Nigeria.
To the Federal Republic of Nigeria.
That as the.
That as the governor of Gombe State,
I will discharge my duties.
I will discharge my duties.
To the best of my ability.
To the best of my ability.
Faithfully.
Faithfully.
And in accordance with the Constitution.
And in accordance with the Constitution.
Of the Federal Republic of Nigeria.
Of the Federal Republic of Nigeria.
And the law.
And the law.
And always in the interest of sovereignty.
And always in the interest of sovereignty.
Integrity.
Integrity.
Solidarity.
Solidarity.
Well-being.
Well-being.
And prosperity of the Federal Republic of Nigeria.
And prosperity of the Federal Republic of Nigeria.
That I will strive to preserve.
That I will strive to preserve.
The fundamental objectives.
The fundamental objectives.
And directive principles of state policy.
And directives principles of state policy.
Contained in the Constitution of the Federal Republic of Nigeria.
Contained in the Constitution of the Federal Republic of Nigeria.
That I will exercise the authority.
That I will exercise the authority.
Vested in me.
Vested in me.
As.
As governor.
So as not to impede.
So as not to impede.
Prejudice.
Or prejudice.
The authority lawfully vested in the President of the Federal Republic of Nigeria.
The authority lawfully vested in the President of the Federal Republic of Nigeria.
And so as not to endanger.
And so as not to endanger.
The continuance of the Federal Republic of Nigeria.
The continuance of the Federal Republic of Nigeria.
That I will not allow my personal interest.
That I will not allow my personal interest.
To influence my official conduct.
To influence my official conduct.
Or my official decisions.
Or my official decisions.
That I will do the best of my ability.
That I will do to the best of my ability.
Preserve.
Preserve.
Protect.
Protect.
And defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria.
And defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria.
That I will abide by the code of conduct.
That I will abide by the code of conduct.
Contained in the fifth schedule.
Contained in the fifth schedule.
To the Constitution of the Federal Republic of Nigeria.
To the Constitution of the Federal Republic of Nigeria.
That in all circumstances.
That in all circumstances.
I will do right to all manner of people.
I will do right to all manner of people.
According to law.
According to law.
Without fear or favor.
Without fear or favor.
Affection or ill will.
Affection or Ill will.
That I will not directly or indirectly communicate or reveal
That I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person
to any person any matter which shall be brought
any matter which shall be brought under my consideration
under my consideration or shall become known to me
or shall become known to me as Governor of Gombe State,
as except as may be required
except as may be required
for the due discharge of my duties as
for the due discharge of my duties as governor,
and that I will devote myself to the service
and that I will devote myself to the service
and well-being of the people of Nigeria.
And well-being of the people of Nigeria.
So help me God.
So help me God.
Thank you.
Distinguished guests, distinguished personalities, Your Royal Highnesses, ladies and gentlemen, His Excellency Muhammadu Inuwa Yahaya, CON, Danmajen Gombe, has just taken his oath of allegiance and oath of office. May we all clap and appreciate His Excellency, the Governor of Gombe State, to congratulate him, to rejoice with him. He's a public relations officer, SP. He has been instrumental in enhancing the image and reputation of the Nigerian Police Force through effective communication and engagement with the public. As the General Parade Commander for today's inauguration, SP Mahid Muazu Abubakar is responsible for overseeing the parade and ensuring that it runs smoothly and according to plan. His leadership experience and expertise will undoubtedly. Please, gentlemen of the press, media, don Allah, don Allah a matsa gefe, a matsa gefe. An san mu Gombawa da da'a da ladabi da biyayya da yakana. Don Allah a koma gefe. Wannan duk wanda suke nan, don Allah, jami'an tsaro, don Allah a taimaka mana. Wanda suke ɗaukan hoto a nan baya akan stage, don Allah a sauka a ƙasa. Don Allah a yi haƙuri, a bada haɗin kai, a sauka a ƙasa. A koma gefe, a koma gefe.
Bayan da gwamna ya gama kewayawa, sai aka fara fareti na ban girma mai cike da ban sha'awa, inda 'yan sandan Najeriya suka nuna ƙwarewarsu. Baya ga haka, sai 'yan makaranta su ma ba a bar su a baya ba, inda su ma suka yi gaisuwa ta musamman ga gwamna.
And he is a member of Regular Course 4 of the prestigious Nigerian Police Academy. He is serving at Tumfure Division, Divisional Headquarters as Patrol and Guard. The officer is single. The Guard Commander Guard 1 is being also assisted by ASP Abdullah Yusuf Gire. Guard 2 Commander is also assisted by ASP Azira David Tasa, who hails from Bali Local Government Area of Taraba, Bachelor of Science degree in Political Sciences, and is a member of Regular Course 2 of the prestigious Nigerian Police Academy. He is serving in Gona Divisional Headquarters as Patrol and Guard. The officer is single. Guard 3 is also assisted by ASP Albert Abraham, who hails from Numan Local Government Area of Adamawa State. He holds a Bachelor of Science degree in Computer Sciences and is a member of Regular Course 2 of the Nigerian Police Academy. He is serving in State CID Legal Section. The officer is single. Ladies and gentlemen, Guard 1 has given their salute to His Excellency, the Executive Governor of Gombe State. Guard 4 is, as I was saying earlier, invited guests, ladies and gentlemen, at this stage of the parade, the guard and the standard party is going to halt by number.
Invited guests, ladies and gentlemen, can you give them a round of applause again, please?
Bayan da aka gama wa'annan gaishe-gaishe, mai girma gwamna ya gabatar da jawabinsa.
Bayan ladabi da biya ga dukkan matakai na gaisuwa, kamar da na ƙirga su ɗaiɗai-ɗaiɗai, muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komi, da ya ba mu iko muka ga wannan rana mai cikakken abubuwa a cikin makasudai na alkhairi ko mai ɗimbin tarihi. Idan ba za ku manta ba, shekaru 4 da suka wuce, ranar 29 ga watan 5, 2019, na tsaya a gaban a wannan farfajiya cikin amincewa da yarda da ikon Allah da ɗaukar nauyi, na ɗauki rantsuwa a matsayina na gwamna a wannan jiha, gwamna na huɗu a tafarkin demokradiyya. Muna gode Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya sa kuma ya bar mu cikin lafiya, cikin aminci, cikin nutsuwa, da cikin yadda, da cikin kara, muka yi ayyuka manya-manya, muka cika alkawari wa al'umma kusan 100% kamar yadda muka ɗauka. Na tabbata goyon bayanku da yardanku da fahimtarku da addu'arku su suka sa mini ƙaimi, suka sa ni na jajirce, na shugabanci wannan gwamnati, muka yi wannan ayyuka ko muka samu wannan nasarori. Wannan abu ne wanda muke alfahari da shi, kuma na tabbata dukkan masoyan jihar Gombe suna alfahari da nasarorin da wannan gwamnati suka samu. Kuma a sakamakon ganin cewa mai kaman zuwa shi aka aika, kun sake amincewa, kuka dube mu, kuka rahamta mu da sake zaɓe bisa ƙuri'a da amincewa. A wannan karo muka sake dawowa yau ranar 29 ga watan 5 na 2023, cikakkun shekaru 4 kenan bayan wancan ƙarni, muka zo muka sake ɗaukar rantsuwa na irin wannan aiki a shekaru 4 nan gaba, in Allah ya yarda, zuwa rana mai kama ta yau a 2027, in Allah ya raya mu. Wannan ya tabbatar da gwada mana cewa al'ummar jihar Gombe sun zaɓi su bi tafarki na ci gaba, tafarki na kyautatawa, ba tafarki na koma baya, na taɓargaza, na lusaranci ba. Na tabbata wannan zai daɗa ƙarfafa mu, kuma al'umma ma sun daɗa ƙarfafa, domin yunƙurin da za mu yi, in Allah ya yarda, zai daɗa kai mu ga tudun mun tsira. A yau zan ce an tabbatar da cewa duk wani yunƙuri na zaɓe ya ƙare, ma'ana zaɓe ya ƙare. Allah ya ba mu nasara. Amma kamar kullum ina roƙon waɗanda suke adawa da waɗanda muka yi takara da su da cewa su zo mu haɗe, kuma al'umma ita ma kanta ta faɗaka cewa aiki tuƙuru ne za mu fuskanta kamar yadda muka yi da. Saboda haka ba mu da lokacin da za mu ɓata, ba mu da lokacin da za mu yi nawa, kuma ba za mu amince da lalaci ba a kowane ɓangare, domin dukkan al'umma suna kallon mu, kuma mun ɗau alhakin cewa za mu ja su, mu yi musu abin da ya dace domin mu ci gaba. Ni a matsayin gwamna ina muku alkawari cewa zan yi shugabanci bisa adalci, bisa daidaito, da kuma ƙarfina, da kuma duk abin da hikima da basirar da Allah ya bani, cikin amana, ba tare da la'akari da wasu bambance-bambance ba, domin dukkan bukatunmu na al'ummar jihar Gombe su ne ya kamata mu fuskanta, kuma su za mu fuskanta cikin ikon Allah. Ko bukatun jihar Gombe Da al'ummar jihar Gombe ya fi na kowane ɗaya daga cikinmu, ko da shi wane ne. Saboda haka wannan muna fata ya shiga cikin zukatun mutane. A shekaru 4 da suka gabata, mun shiga cikin halaye kala-kala na matsi da gauni da masifu. Mun rasa ma rayuka na mutane waɗanda suke cikin wannan gwagwarmaya, kuma waɗansu sun jikkata, sannan kuma waɗansu sun wahala, sun galabaita. Wanda suka gabace mu, muna addu'a Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yafe musu. Mu da muke baya kuma muna ƙarfafa juna bisa amana da yadda cewa in Allah ya yarda, wannan gwagwarmaya yanzu ne muka fara. Ba za mu yi sanya ba, ba za mu gaji ba, ko in Allah da ba za mu gaza ba. Muna sanar da cewa mun samu nasarori da dama a jihar Gombe a fannoni daban-daban, musamman wanda suka shafi talaka kai tsaye, wanda ya shafi rayuwar talaka na karkara a fannoni daban-daban, walau fannin ilimi, walau fannin kiwon lafiya, walau ayyuka na ci gaba na raya ƙasa, walau ayyuka na gwamnati, fannin gona, da kuma samar da wuta da ruwa, da kuma inganta muhalli da kuma yanayin zamantakewa a gidajenmu. A fannin ilimi muna da aminci musamman da cewa mun gina ajujuwa waɗanda ba su kasa 1,440 ba a cikin faɗin jiha. Sannan kuma Allah ya sani, ta fannin BESDA mun ɗauke yara wanda suke gararan ba, ba su shiga harkar makarantar zamani ba, fiye da mutum 350,000, kuma suna nan yanzu suna karɓan ilimi a makaranti, har ma da na tsangaya da muke yi na musamman. Kowa ya ga shaida a tsangayar Gwani Sani wanda yake Bajoga, ya ga shaida a tsangayar Gwani Ɗan Gambo wanda yake Dogon Ruwa ma ya ga shaida. Sannan muna da ire-irensu ana yi a Wuro Biriji, muna da irinsu za a yi a dukkan kowace ƙaramar hukuma na jihar Gombe insha Allah. Mun kuma inganta makaranti na musamman guda biyar wadda muke kira katafarun makarantu, mega schools, wanda suke da Kaltungo da Dukku da Daɗin Kowa, sannan da Doma da makarantar Government Science Secondary School wadda take nan cikin gari. Wanda bai gani ba ya je ya gani, gani ya kori ji. Sannan kuma mun gina makarantu don masu buƙata na musamman guda huɗu, walau makafi, walau guragu, walau kurame da sauransu, saboda su ma a dama da su wajen fannin ilimi. Sannan mun haɗa ƙarfi da ƙarfe, mun haɗa gwiwa da Bankin Duniya da kuma Ma'aikatar Ilimi ta Tarayya a wani tsari na musamman don inganta ilimi na ƙere-ƙere da fasaha wanda za a yi a makaranti a wannan jiha. Shi ma mun fara, sannan kuma insha Allah za mu ci gaba da yinsa. Bankin Duniya, bankin da in Allah da aljihunsa baya karewa, ya tanada mana kuɗi na musamman, za mu yi amfani da shi. Sannan bayan haka, nasararmu ta ilimi ta samu shaida, domin in kun tuno a shekarar da muka zo, ilimi ya taɓarɓara, ya lalace a matakin makaranta sakandare, inda ake yin certificate na makaranta ta tsakiya, wato senior secondary school. Jihar Gombe ta ci kashi 29 ne kawai bisa ɗari a wannan shekarar a waɗanda suka samu maki da ya kai grading credit 5 wanda za su iya tafiya jami'a ko fiye. Ya zuwa 2019, 2021, shekaru kusan 2 kenan a cikin zamanmu, mun inganta ilimi har ya kai matakin da muka ci kashi 78 bisa ɗari. A bayan haka kuma a shekarar 2022 mun ci kashi 78 bisa ɗari a wannan mataki.
Saboda haka akasarin ɗalibanmu sun samu grading da za su iya tafiya jami'o'i ko makarantun polytechnic domin su yi karatu a nan gaba. A fannin kiwon lafiya, ba wanda zai ƙaryata cewa a gundumarsa ba a yi aiki na musamman a asibitin Shaka Tafi, yadda a yanzu yana da ruwa, yana da wuta, yana da malaman aiki, sannan kuma yana samun kula da kuma aiki ana yi ka'in da na'in awa 24 a kowane rana a kowane ward ɗinmu a jihar Gombe. Ko bayan haka, wanda ya yi tababa ya ci musu, ya je ga specialist na Gombe idan da haka yake a 2019. Ya je ya ga asibitin Bajoga idan da haka yake a 2019. Ya je ya ga asibitin Kaltungo idan da haka yake a 2019. Ya je kuma uwa uba ya ga asibitin Kumo, wanda ma muka rushe shi katakau, muke gina sabo, kuma yanzu ya kusa ya kammala. Ta fannin kiwon lafiya, ganin ƙalubale babba da muke da shi, musamman a wajen malaman aikin jinya, mun ɗauki mataki babba na gina makarantar koyon ungozoma da jinya, wato School of Nursing, mai ƙarfin ta ɗauki ɗalibai 600, wanda muke da shi sakaye ne kawai a jikin makarantar science na Gombe. Aka ɗauki aron azuzuwa, yanzu muna gina na gaskiya ba na ƙarya ba, wadda za ta ɗauki ɗalibai 600. Ma'ana, bayan shekaru 4 ko 3 nan, insha Allah, kowane shekara jihar Gombe za ta samu ma'aikata nas nas da ungozomomi da ba su kasa 600 ba a kowane shekara, wanda za mu ɗauke su mu sa su a aiki. Kuma muna ƙoƙari domin waccar makaranta ita ma ta Kaltungo Health Technology, ita ma ta ansa sunanta, ta yi aikin da ya dace, domin sai mun kure wannan gaba ko matsala na rashin ma'aikatan jinya kafin ingancin kiwon lafiya ya tabbata a wannan jihar tamu. Har ila yau, mun kawo tsari na adashen gata domin kiwon lafiya, contributory health care, wanda ɗan kuɗi ƙalilan za ka bayar ka je ka samu kiwon lafiya na kuɗi dubbai, wanda mutane da dama, a taƙaice yanzu mutum 35,116 suna nan suna karɓan kiwon lafiya, wasunsu ma waɗanda suke da ƙalubale ne na rashin lafiya na dindindin, wato kamar makanta ko kuturta ko kuma jinya wadda ta ci musu ƙarfi da ba su iya koma kamar da ba. To, wannan shine abun da muka yi. Sannan mun kuma kafa hukuma ta kula da asibitoci, wanda duk da a tarayyar Najeriya Gombe State ne kadai ba ta da shi, wato Hospitals Management Board, amma a yanzu ta kafu tana aiki. A kwanan nan majalisar dokoki sun amince da doka ta kafa kamfani na musamman wanda zai iya sarrafawa ko kuma dai sayo magunguna kai tsaye, ba sai an bi ta gun wasu dillalai ko kuma wasu maha'inta sun kawo magunguna waɗanda ba su da inganci an kai su asibitocinmu ba. Saboda haka a nan kusa za mu tabbatar da cewa magunguna sun isa ga asibitoci a kai tsaye, cikin inganci kuma cikin wadata, ba tare da matsala ba. Kowa ya ga ƙoƙarin da muka yi a fannin tattalin arziki. Duk da cewa Allah ya jefo mu a wani yanki wanda yake koma baya a cikin tattalin arziki, amma duk da haka mu jiharmu tana da ɗan bambanci akan sauran jihohi da suka kewaye mu. Kuma muna ƙoƙari mu ga cewa duk wani abun da ya dace mu kawo shi domin sana'ar kasuwanci da kuma yin ainihin ƙere-ƙere da kuma sarrafa masana'antu ya inganta a jihar Gombe. Asali ma abun da muke yi shi ya sa jihar Gombe ta zo na ɗaya a shekarar 2021 da kuma wannan shekara da ta biyo a kwamiti da yake binciken wannan ɓangare a gwamnatin tarayya, wanda kuma hukuma ce mai zaman kanta, wanda ba ruwanta da kowa, ba ruwanta da fadanci, ba ruwanta da gutsiri-tsoma, ta zo ta yanka ta ce Gombe State ita ce ta farko a karo na biyu. Saboda haka muna gode wa Allah.
Za mu ci gaba da yin haka. Sannan kuma an ga yunkurin da muka yi na tallafa masu ƙananan masana'antu da ƙananan 'yan kasuwa. Sannan kuma mun ƙarfafa bankin, ƙaramin banki na microfinance na jihar Gombe, wanda yake mallakar jiha, wanda da saura kaɗan dokar Central Bank ta bi kansa saboda almundahana da da aka yi, amma mun sa ido ko mun ƙara masa kuɗi, yanzu yana gudana a ko'ina a cikin jiha. Kuma ko kwanan nan da Central Bank ta sa wuka ta yanke kan waɗanda ba su isa ba, mu mun kera gurin, mun wuce gun. Saboda haka muna fata al'umma za su daɗa miƙewa. Sannan kowa ya ga irin himma da muka saka wajen samar da gidaje. Najeriya tana cikin ƙasashe na duniya da take da ƙalubale na ba da muhalli wa al'ummata. Kusan akan ce muna da kusan mutanen da ya cancanta su samu gida fiye da miliyan 14 a tarayyar Najeriya, waɗanda a yanzu ba su da gida. Amma mun ɗau mataki domin mu ba da gidaje. Kowa ya ga kwanan nan muka zo muka assasa a harsashin ginin gidaje guda 550. Dama hukumar nan ta ci gaban Arewa maso Gabas ita ma tana gina waɗansu. Ma'ana muna yin aiki da zai kawo gidaje guda 1000 a nan kusa wanda mutane za su amfana da su. Kowa ya ga ƙoƙari da muka yi a fannin inganta masana'antu, musamman a wancan katafaren fili na gandun masana'antu na Muhammadu Buhari, wanda yanzu shi ma Allah yadda mun je mun kaddamar da wuta mai kimar megawatt 40, wanda ya isa ya ba wannan gandu wutar da za ta yi aiki. Saboda haka faduwa ta tadda zaba, in masana'antu sun zo ga wuta, ba ƙalubale da ya wuce na wuta. Sannan mu kuma yanzu insha Allahu wuta ta samu, saboda haka masana'antu za su taso, wasu ma sun je sun fara aiki. Ƙoƙarin da muke yi na ƙara ruwan sha a cikin wannan jiha shi ma kun gani, jinginuwa da muka yi da gwamnatin tarayya ya sa ana aikin da ba a taɓa yin sa na kai ruwa ga sako-sako a wannan jiha ba, a yanzu ana yi. A yanzu muna aiki na kilomita 160 na pipe-pipe, ana zuba shi domin ruwa ya isa ga talakawa, musamman a guraren da ake so. Sannan kuma mun yi gina rijiyoyi na burtsatse na musamman saboda hukumar nan da muka kawo ta RUWASA, da kuma wani tsari na kawo ruwa ga manyan garuruwa da ƙauyuka domin inganta kiwon lafiya da kuma tsabtace muhallanmu, wanda ake kira SAWASH. Mun kuma yi yunƙuri ta fannin gona, ba shekarar da ba mu raba taki ba. Na yi alkawari, kuma kuna sane da cewa kwanan nan majalisar zartarwa na jiha ta aminta, kuma mun sayo taki, yana nan a rumbu. Muna da ton 5,000. In Allah da ran 15 ga watan 6 za mu raba taki, kuma taki zai isa ga kowane ward kamar yadda muka saba yi yau da gobe kowace shekara. Makiyayanmu kuma su ma shaida ne, ba shekarar da ba a yi huji ko aka ba da tallafi wa makiyaya don dabbobin su samu inganci, a kiyaye da cututtukan dabbobi a wannan jihar ba. Kowa ya ga tsari da muka yi na canja yanayin kyautata kula da filaye. Mun kawo tsari wadda duka taswira tana da yanzu dukkan wani fili da yake cikin jihar Gombe. Kuma muna sane da ma'adinai da kuma yanayi na kowane fili da yake jihar Gombe a dalilin GOGIS. Mun kashe maƙudan kuɗi, amma kwalliya ta biya kuɗin sabulu, domin yanzu ana samu a cikin jihar da take bin ƙa'ida bisa kula da muhalli da kuma gidaje da filaye. Filaye su suke jawo faɗa a duniya gabaki ɗaya, amma namu mun kiyaye. In Allah ya yarda, daga wannan karo ba za a sake samun wani hatsaniya ko cutarwa a tattare da filin wani ba, domin takardar shaidar mallaka zahiran ne na gaskiya wanda ba za kuma iya yin maguɗi ba. Ita muke badawa, kuma za mu ba wa talakawa kusan zan ce a sauƙi ko a kyauta Domin kowa ya samu ba tare da an yi la'akari da cewa shi bai kai ya samu ba. Kun ga mun kyauta kuma gyaran ayyuka a gari, mun kawo hukuma ta musamman GOSUPDA, wanda za ta kula da ci gaba a yankunanmu na ƙananan hukumomi da kuma cikin garin Gombe. Dole ne mu kiyaye zama na sako-sako, layi-layi, kamar yadda ko'ina ya ci gaba a duniya. Ba yadda za a yi mu amince muna kallo muna harin ci gaba, sannan wasu suna mai da mu baya, domin garinmu yana nan a matsayin, Allah ji ƙan Mai Martaba Sarki Shehu ya ce, babban ƙauye maimakon babban birni. Za mu yi ƙoƙari mu kasance mun zama babban birni, mu ja kafaɗa da kafaɗa kamar kowane birnin jiha, kai kuma birnin tarayya na Abuja ma mu fi su gaba ɗayan Allah. Saboda haka wannan kaɗan kenan. An ga yanayin da muka yi ƙoƙari a aiki na kula da ma'aikata. Ba mu taɓa kauce 25 ba mu biya albashi a jihar Gombe ba. Mun aminta da ƙarin albashi zuwa 30,000. Sannan ba ma'aikacin da zai ce an taɓa riƙe allowance ɗinsa ko na kwabo ne. Kuma suna ci gaba daidai gwargwado, ana musu ƙoƙari, amma su ma kuma fa muna ƙalubalantar su da tsaya su sake hakkinsu. Saboda haka ba za mu yi nawa ba, kowa ya yi nasa, domin sai haɗa ƙwarai sama da ta ƙasa kafin mu samu mu gudu tare mu tsira tare. Kowa ya ga ƙoƙarin da muka yi na biyan gratuity. A wani ƙarni wani gwamna ya yi shekara 7 daga 2012 zuwa 2019 bai biya gratuity ba, bai biya a local government ba, bai biya a jiha ba. Amma wannan gwamnati a shekara 4 mun biya na shekara 4. Mun waiwaya mun biya a local government da ba a biya ba tun 2012. Wasu sun biya na shekara 4, wasu sun biya na shekara 3, wasu sun biya na shekara 1. Amma dai a sani cewa nauyi ne, hakki ne yana kan ƙananan hukumomi, kuma mu ɗin ma yana kanmu na jiha. Mun yi shekara 4 yanzu, mun biya na shekara 4, amma fa na shekara 4 ya hau kan saman abun da muke da shi. Saboda haka kusan an koma gidan jiya. Muna da tunani, komin rintsi, komin zafi, komin gauni, za mu ɗau matakin da za su sa a biya kowa hakkinsa a nan kusa. Ba za mu gama shekara 4 nan wani yana bin Gombe State gratuity ba in Allah ya yarda. Insha Allah za mu yi dabaru, za mu yi hikima, amma fa kowa sai ya matse wandonsa ya tsaya cak da kafarsa. Wannan shi ne gaskiya. Saboda haka wannan shi yasa a ko'ina muna samun yabo bisa abubuwan da muke na kula da ma'aikata. Uwa uba ma kun ga Trade Union Congress, wadda su ne ƙungiyar ma'aikata manya-manya na tarayyar Najeriya gaba ɗaya, sun ba mu lambar yabo na cewa jihar Gombe tana kyautatawa ma'aikata, tana abun da ya kamata a kan tarin yin tattare da ma'aikata. Sannan wajen kula da riƙe amana na dukiyar jama'a, ba ma ɗarɗar, ba ma shakku, ba ma rubda ciki akan kuɗin kowa. Kuma ko muna ɓoyewa, Allah fa yana gani. Saboda haka wanda ya ɓoye ma an tono an gani. Ba zan faɗa ba sai an kawo kuɗin ku zan ce wane da wane an karɓi kuɗin ku kaza. Dan na tabbata hukumomin da ya kamata suna yin ƙoƙari, za a dawo muku da kuɗin ku. Za mu biya hakkin kowa, za mu muku kuma aikin da ya kamata insha Allah da kuɗin ku. Ina daɗa tabbatarwa da cewa fahimta da muke bayarwa kuma muke samu daga sauran ɓangarori da majalisar dokoki na jiha da kuma ma'aikatar shari'a a ƙarƙashin jagora ita mai shari'a Sadiya Muhammad da kuma ainihin Grand Kadinmu, Kadi Mai Kano Usman, cewa suna yin abin da ya kamata. Muna da haɗin kai tsakani, sannan kuma jihar Gombe tana da murhu mai ƙwari, ɓangaren gudanarwa na zartarwa da ɓangaren shari'a da kuma ɓangaren majalisa, muna tafiya cikin fahimta.
Muna ƙoƙari mu sauke amanan al'umma, kuma in Allah da ƙarƙashin wannan shugabanci sai dai mu ƙara, ba dai mu rage ba. Abubuwan da muka yi na kula da matasa da yara da kuma iyayenmu mata, za mu yi ƙari a kai domin mu samu rayuwa mai inganci. Domin in ka inganta uwa, ka inganta iyali. Idan ka kyautata wa yaro yau, ka samu shugaba na gobe na gari. Saboda haka za mu haɗa komin wahala nan ma mu yi ƙoƙari kowa ya samu nutsuwa. Muna baƙin ciki da irin ta'addanci da yake daɗa ƙarfafa a cikin matasa na kalare da kuma sara suka. Wannan abu ne da ba mu ji daɗin kasancewarsa a tare da mu ba, kuma duk yadda za a yi, Allah da za mu ƙarfafa juna, za mu ɗau matakai domin Operation Hattaran nan ba mu yi shi da wasa ba. Za mu isar da shi ya shiga kowace ƙaramar hukuma, ko mu yi maganin kowane shege wanda duk bai tsaya zai bi gaskiya. Za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa mutanen jihar Gombe mun ɗinke, mun haɗe guri ɗaya. Gombe ta zama jihar gwada misali. Gombe ta zamanto inda za a zo a ga ana yi domin a kwaikwaya. Duk da ƙalubale da duniya ta fuskanta, walau na COVID-19, walau na taɓarɓarewar arzikin ƙasa, walau na rashin zamantakewa kyakkyawa, ko ƙalubale na rashin tsaro, ko kuma wannan ta'addanci na ɗaukar mutane don samun kuɗin fansa, ko masu nema masu ɗaiɗaita ƙasa, jihar Gombe tana nan daram-dam. Na tabbata da goyon bayanku, amma sai mun tsaya da gaske, kowa ya yi ƙoƙari, sai kowa ya jure, kuma sai kowa ya kawo nasa gudunmawa. COVID-19 da taɓarɓarewar tattalin arziki da wasu fitinace-fitinace, in muka yi addu'a, muka haɗa girman ƙarfinmu, to insha Allah ba zai hana mu mu kai ga tudun mun tsira ba. Saboda haka ina kira ga matasa da iyaye da shugabanni da sauran al'umma, mu yi aiki tuƙuru a kan wannan domin mu samu ci gaba. Ci gaban matasa shine ci gaban al'umma gabaki ɗaya. Sannan har ila yau ina daɗa tunatar da mu muhimman ayyuka da wannan gwamnati take yi. Somawa muka yi, ba mu gama ba. Ci gaba baya ƙarewa a duniya, sai dai kowa ya zo ya ba da nasa gudumawa. In ya kauce, wani kuma ya zo ya yi, wani ya zo ya yi, wani ya zo ya yi, har Allah ya naɗe duniyarsa. Ba abin da zai tabbata a duniya sai ikon Allah. Amma idan an samu nutsuwa, to kowa zai samu sauƙi a rayuwa a lokacinsa da yake ciki. Ba wanda zai shigo Gombe da daddare, duk da wani cece-kuce na 'yan adawa mutanen banza, ya ce Gombe babu haske na sola da ya haskaka ko'ina a jihar, a garinmu ba. Ba wanda zai zo yanzu, ga shaidu mutanen Nafaɗa, ya je ya ce ba a musu aikin da zai sa Nafaɗa ta shiga kenan dindindin ta ɗinke da mutane. Ba wanda zai je Tsangayari nan ya ce ba a yin aikin da ake don a haɗe Tsangayari Kwami Local Government da Kurɓa Yamaltu Deba Local Government da Kundulum Akko Local Government da Kagarawal da Mala'inna Gombe Local Government ta ɓangare guda ba. Ba wanda zai je Kunuwal ya ce ba a yi musu ko an musu gada, gada da ta nemi ɗaiɗaita su da headquarters, yanzu mun haɗe su. Ba wanda zai je Hayin Misau ya ce ba a yin gada da za ta ɗinke mutane. Ba wanda zai je Filiya zai tafi Gundale ya ce ba a gadoji na musamman, kuma ana hanya don a ɗinke mutane. Ba wanda zai je Mararraban Jabba har ya tafi Garin Wada ya ce ba yi aiki don a haɗe mutane ba. Ba wanda zai je Mararraban Kutare shiga Muna ya ce ba mu yi aiki don mu haɗe mutane ba. Ba wanda zai je ya ce ba a haɗe Talase da Digiri, inda ya gagari kowa, wannan gwamnati ta zo ta yi. Kai uwa uba, ba wanda zai je ya ce hanya ba ta shiga Tulayeri ba. Ko ma dai 'yan Tula in ma ba su zaɓe mu ba dai oho, amma dai Amma mun sauke hakkin da yake kanmu. Ba a wannan bayani da na yi babu wani ƙarya, babu za'ida. Gani ya kori ji. Saboda haka muna shirye da abubuwan da muka yi, mu ƙara su domin jiharmu ta ci gaba, mu ƙara kuma kasancewa mun mori ko'ina, mun mori arzikinmu. Ina so a daɗa faɗaka da cewa a yanzu tattalin arzikinmu, insha Allah muka yi abin da ya kamata, zai inganta, domin tunani zai canja. Kuma Allah ya kawo mana mai, arzikin mai, wanda shine dai ƙashin bayan tattalin arzikin Najeriya. Duk da dai mun sake an ɗau lokaci bai amfani mutane ba, to yau in aka fara tono mai, to shikenan fa, arziki washi, in ji Terawa. Saboda haka kowa ya tsaya da gaske, mu yi abin da ya kamata, mu amfana da arzikinmu, mu amfana da hankalinmu, mu amfana da iliminmu, mu amfana da ƙwarewanmu, mu yi aiki a siyasance, mu yi maganin 'yan adawa da kuma 'yan bani na iya. Ba za su iya ba, da yardar Allah ba su iya. Saboda haka muna godiya, muna roƙon haɗin kan kowa da kowa. Sannan kuma yayin da muka yi wannan rantsuwa, na tabbata ba Inuwa Yahaya ne kaɗai ya rantse ba, duk wani ɗan jam'iyya, duk wani ɗan kirki na jihar Gombe ya kamata ya san cewa rantsuwa nauyi ne. Kuma Allah da muna addu'a Allah zai sauke mana cikin ni'ika. Muna fata Allah taimake mu, Allah ba mu zaman lafiya, Allah ba mu damuna mai albarka, Allah kuma ya ba mu zaman lafiya. Gwamnatin APC a dukkan matakai, musamman gwamnatin tarayya da wannan gwamnati da sauran jihohinmu, insha Allah za mu taka rawar gani, ba za mu ba ku kunya ba. Muna fata Allah Subhanahu wa Ta'ala ya albarkace mu, ya albarkace jiharmu, ya kuma albarkaci tarayyar Najeriya. Na gode, Allah saka da alheri.
Hello. To muna godiya ƙwarai da gaske. Kamar yadda na faɗa, bayan taken Najeriya mun zo ga ƙarshen wannan taro. Na ga mai martaba uban ƙasa Sarkin Gombe yana jagorantar sauran masu martaba iyayen ƙasa, suna zuwa suna gaisawa da mai girma gwamna a wannan rumfa, a wannan farfajiya. Akwai 'yan ajin su mai girma gwamna, wato class of ɗinsa, class of 79, wanda ga su nan a wancan rumfa, na gansu sun yi fararen kaya ko domin su zo su taya ɗan uwansu abokinsu murna a wannan rana mai albarka. Class of 79 JSS Gombe, muna muku barka da zuwa, you are most welcome. Sauran manyan baƙi da suke wannan rumfa, muna muku fatan alheri, muna godiya ƙwarai da gaske, muna kuma taya mai girma gwamna a wannan rana mai albarka. Ina Ɗan Maje Ambassador?
Mun ga yaƙin da suka yi a wajen zaɓe, yau ma kuma ga ku a wannan gurbi.
Yayin da aka gama dai bukukuwan rantsar da gwamna da mataimakinsa a da safiyar 29 ga watan Mayu na 2023, a yammacin wannan ranar kuma aka shirya wa gwamna da mataimakinsa katafariyar liyafa a babban ɗakin taro da ke Gombe, inda ya cika makil da 'yan uwa, masoya, abokan arziki da ma'aikatan gwamnati da baƙi na cikin gida da waje. An yi kiɗi, an yi rawa, inda 'yan koroso suka ɗauke hankalin jama'a da raye-rayensu na al'adan Fulani. Bayan nan DJ ya sako waƙar da aka yi ta musamman domin Gwamna Inuwa Yahaya.
Gwamna a gaida Gwamna Inuwa. Gwamna a gaida Gwamna Inuwa. Gwamna mu gaida Gwamna Inuwa. Gwamna na Gombe, Gwamna Inuwa. Mu a Gombe sai Inuwa, ko da ranmu ko mutuwa, ga zuma da ɗan dakuwa, mai faɗa a bar afuwa, in ya zo ya tuke shirin su kai kaga zai ba sai a rashi ba. Jam'iyyar mun yi shiri, ba kiɗa babu kari, masu shi su zo da wuri, kar da lokaci ya ƙure ba zai tare ba. Gwamna ka ji rai ya daɗe, Gombe taka ce ka daɗe, kar su al'umma ka haɗe, da kuli da mai faɗi in ka ba da ba. Kun ji tambari na buga dan jarum kai ka ɗaga, ga kudu ka ba su ga ka ci ga.
Bayan da aka cashe, sannan aka sake kiran wasu makusantar na gwamna domin su hau kan mumbari don nuna nasu takun da farin ciki, haka ko aka yi.
Bayan haka, wannan lokacin na mata ne, su ma ba a bar su a baya ba, ta waƙe gwamna da kyau, abin sai wanda ya gani. Wannan biki lallai na ban girma ne, inda gwamna ya yi kyautar danƙarerriyar mota ƙirar Camry ga mawaƙin da ya waƙe shi na musamman.
Ɗan Musa ya samu mota ƙirar zamani Camry, Toyota Camry, ga mai girma gwamna ya ce a bashi shi ma ya gwangwaje duk inda mota take, inda ake hawa mota a je a buga a yi ko gezau, shi ma a bashi. Ɗan Musa, mai girma gwamna ya ce a baka mota sabuwa kar ƙirar Toyota Camry. Kana godiya? To je ka ku gaisa da mai girma gwamna, kai godiya.
Kamar yadda aka saba, kowane biki akwai item 7, inda muka fi ƙarfi kenan. Jama'a sun ci sun sha abinci iri-iri na alfarma, kowa ya ci abin da ransa ke so. Baya ga haka, yayin saƙon fatan alheri, wasu daga cikin waɗanda suka halarci da taron suka baiwa gwamna kyautar kati mai ƙunshe da saƙo na musamman ga gwamna na sake maye kujeran gwamnan Gombe a karo na biyu, inda suka yi fatan alheri ga gwamnan tare da ƙara mishi ƙwarin gwiwa wurin ƙara yin aiki tuƙuru a jihar.
We are certainly sure at the time when we did it that you have done well and you will do better. So we have no doubt in your capacity, and we still do not have any doubt in your capacity. The APC as a party is behind you solidly. We are proud of His Excellency Muhammadu Inuwa Yahaya, the Executive Governor of Gombe State, and we wish you a successful second term tenure. While at that, there is a card that the committee brought to present to you for your second term in office. Secretary, can you present the
Let's have Honorable, the immediate past Honorable Minister of Communications and Digital Economy, Professor Isa Ali Ibrahim Pantami. Bismillah.
Mai girma gwamnan taho a matsayin ɗan ƙasa, ɗan gida, in kuma ainihin wakilce shi. Wannan abun da ya faru na cewa ko yanzu a buga ɗin nan, to ko da sau 30 aka sake dawowa a buga ɗin, result ɗin zai sake kasancewa kamar yadda ya kasance yau. Don mu da muke waje mun ga irin ayyukan da ainihin mai girma gwamna yake yi wa jihar Gombe. Mun san wato Gombe tana ɗaya daga ciki, ko kuma mu ce ma a gaba kan duk waɗansu wato jihohi ta fannin ci gaba wanda shi gwamna ya kasance yana ainihin bayarwa. So wannan ya sanya mu a ainihin map na ƙasa gaba ɗaya, matsayin cewa Gombe ita ce take kan gaba kan kasancewa tana wato shi mai martaba gwamnan Gombe shi ne shugabanmu, kuma shi ke ba da ainihin hanyar yin wa'annan abubuwa. So muna godiya matuƙa mu a gurinmu, duk da za mu ce ko ma
Fa yau ake yin ta, uban gayya, baban taro, Gwamna Inuwa Yahaya ya hau kan mumbari. Bari mu ga ko shi ma zai cashe ne, tunda yau rana ce ta farin ciki da nasara. Lallai biki ya yi biki kuma tare da ƙayatarwa. Bari mu ji saƙo kuma daga bakin mai girma wato gwamna.
Mun gode Allah da Allah ya kawo mu wannan rana wadda ta biyo bayan nasarar zaɓe, sannan kuma har aka kai ga rantsar da mu. Na yi jawabi yau, dogon jawabi da Turanci kuma na fassara da Hausa. Sannan kuma dama wannan kwanaki kusan nan na uku kenan muna wannan hidima. To ba abin da ya kawo wannan illa nasara. Nasara ba tawa ba ce ni kaɗai, tamu ce dukan, musamman ku waɗanda muka aminta, muka yi abu ɗaya, muka yi gwagwarmaya, kuma Allah ba mu nasara. To muna gode wa Allah. Ina gode wa kowa da kowa, musamman waɗanda suka zo daga nesa, domin a halin da ake ciki yanzu, mutum ya bar hidimarsa, ya bar iyalinsa, ya rungumi hanya mai nisa ya zo don a yi irin wannan ba ƙaramin sadaukarwa ba ne. Muna gode wa Allah, muna kuma gode muku da wannan karɓa. Sannan har ila yau, ina daɗa ɗaukar wannan dama na yi godiya ga uban ƙasa mai martaba. Mun samu haɗin kai daga sauran sarakuna da al'umma gabaki ɗaya, da wannan da wanda ake samu a cikin gwamnati, ya sa muka haɗa ƙarfi da ƙarfe muka yi wannan gwagwarmaya. Aka ga nasarar a shekaru nan guda 4, kuma har ya ƙarfafa al'umma, su ma suka aminta, suka sake zaɓo wannan jam'iyyar tamu da mu, muka yi nasara, muka sake dawowa. To, wannan nasara da kuma amincewar da muka yi ya zamanto ƙarfafawa ne. Abin da muka yi da, zan ce wataƙila ya zamanto somin taɓi. Yanzu in Allah ya yarda za mu daɗa ƙara himma, mu ƙara ƙarfi. Mu yi gwagwarmaya domin mu ciyar da ƙasar mu gaba. Allah ya sani, a kullum nakan faɗi cewa ba wani daban da zai zo ya kawo mana gyara ko ci gaba a ƙasar mu face mu. Saboda haka, insha Allah, abin da kuka san mu da shi, ba ni kaɗai ba, duk da 'yan majalisa da kuma dukkan ma'aikata, insha Allah ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu yi ƙoƙarin da za mu sake wannan gwagwarmaya, mu samu ƙara nasara domin mu yi fintinkau mu wuce jihohin da yanzu ma suke, yanzu ma suna ƙorafi. Gwara mu bar su su ƙara ƙorafi, mu daɗa yin gaba. Saboda haka, ba abin da ba zai yiwu ba in dai muka sa himma, muka sa kanmu, muka ce za mu yi. Domin Allah ma ce tashi in taimake ka. Saboda haka za mu yi iya ƙoƙarin da za mu yi. Ni gare ni wannan ya zama to babban ƙalubale. Don haka a shirye nake a kowane lokaci na jagoranci wannan harka domin al'ummar mu ta ci gaba, jihar mu ta ci gaba, kuma tarayyar Najeriya ta ci gaba. Mun ci abinci, mun sha lemo, mun sha ruwa, an yi rawa, an yi kiɗa. Saboda haka an gama komai. A yanzu kam abin da ya saura sai dai kuma mu ba da haƙuri da kuma fatan duk wanda ya samu zuwa, Allah ya ba shi ladan zumunci. Mu kuma Allah ya ba mu lafiya, mu ci gaba da ƙarfafa zumunci. Dama zumunci a ƙafa yake. Ka zo a je maka. Muna shirye mu je ko'ina don mu ƙarfafa zumuncinmu da 'yan uwa, mu kuma yi abin da ya kamata domin mu samu zamantakewar mu ya ƙarfafa, al'ummar mu ta ci gaba gabaki ɗaya. Muna godiya ga Chief Judge. Da safe ta ce to, yanzu ta rama, ta rantsar da ni, na rantsar da ita, ita ma ta rantsar da ni. Saboda haka yanzu ba kare bin damo. Ai, don haka, ai aminci ne da yarda da kuma ƙauna a zuciya ya saka. Da an ɗan yi sirim, ta rantsar da wani, da shi kenan magana. Da ba ya tafiya. Saboda haka muna godiya.
Da wajen sashi na majalisa wanda shi kakakin majalisa yake shugabanta, da wajen shari'a, shi ne murhu zai ɗauki tukunya duka abubuwan da suka dace don ci gaba a dimokuraɗiyya. Saboda haka muna godiya, ba ita kaɗai ba, da dukkan 'yan uwa da kuma abokan aikinta wanda suna ba mu haɗin kai a kowane lokaci. Mun gode wa Allah, jihar mu in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, za ta daɗa zama jihar gwada misali.
Inda aka rufe taro da taken Najeriya, wato National Anthem. Masu kallon mu, da fatan dai kun ji daɗin wannan shiri da na kawo muku a yau na Biki Bidiri. Kun ga yadda dai aka ƙaddamar da gwamna da mataimakinsa a jihar Gombe cikin yanayi wato mai ƙayatarwa, inda 'yan uwa, abokan arziki, masoyansa da kuma masoyan jihar Gombe suka halarci wannan taron domin karrama gwamna. Idan kuma kuka ji bayanan da gwamna ya yi, wato gwamna dai a cikin jawabansa ya faɗi ayyukan da ya yi a baya da kuma waɗanda zai yi a gaba. Kuma a bisa dukkan alamu, idan kuka lura da waɗannan ayyuka da gwamna ya yi, wato jihar Gombe ta samu gagarumin ci gaba a ƙarƙashin mulkin Gwamna Inuwa Yahaya da mataimakinsa. Haka zalika Gombawa, albishirinku, kuma kun ji da kunnuwanku, wato abubuwan da gwamnati za ta sake muku a waɗannan shekara 4 masu zuwa. Da fatan masu kallon mu kuma za ku gayyace mu, mu zo mu ɗauki bukukuwanku na musamman domin ƙaddamar muku da shi a wannan tasha tamu ta Tozali. Tare da ni mai gabatar muku da wannan shiri a yau nake cewa ku huta lafiya.